Raƙumi. Shi fa raƙumi da kuke ga gaba ɗayan shi akwai abin al'ajabi. Yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, afala yanzuru ilal ibili kaifa khuliqat. Shin ba za ku yi duba ba akan yadda muka halicci raƙumi? Wato wannan aya idan ka je wajen malaman tafsiri, duk da mu ba malamai ba ne, akwai abun mamaki da yawa da take so ta karantar da mu game da shi raƙumi da kuma wasu sirrai da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a cikin raƙumi. Tun daga nononsa, fatarsa, fitsarinsa, kashinsa duk magani ne. To yau ku mata a ƙarƙashin haka zan ba ku fa'ida game da me a kashin raƙumi. Wani zai ce ai kashi najasa ne. Allah da iko kashin raƙumi baya wari irin yadda kashin kowane dabba yake yi. Tun daga nan kaga ya bambanta. Hasali in ka ɗauka ka buɗa za ka gan shi kawai kaman abin da ya ci ne kawai aka daddaka shi. So wannan daga cikin baiwa irin ta kashin raƙumi kenan. Sannan kuma idan ka samu mata kuka samu kashin raƙumi, idan kuka samu wanda ya bushe, to ana hayaƙin gaba da shi. Masana suka ce za ki iya tsugunno a kan kashin raƙumi a sa shi a wuta yanda ake hayaƙi, ki yi shi na kwana 7, za ki sha mamaki ko kin yi haihuwa 100 ne, duk da ba a yin 100 ba ta wuce 18, duk da na yanzu matan ma ba su wuce guda 5. To alhamdulillah. Idan kuka yi wannan hayaƙin raƙumi, kashin raƙumin yana tsuke gaban mace sosai ba tare da ta yi maƙale-maƙale ba, hayaƙi kawai ake. Haka kuma sai suka ce idan namiji yana fama da matsala na gabansa akwai shaiɗani ko sihiri, ko kuma a'a idan ya je ɗaya ɗakin uwar gida gabansa baya tashi saboda sihiri ko wani abu na tsubbace-tsubbace da ake yi. To ku samu wannan kashin raƙumin, gashi nan za ku ga na sa a sama. Ku samu kashin raƙumi sai ku dinga sa guda uku a wuta kana hayaƙin gabanka. Za ka sha mamaki. Haka ko da gaba baya ƙarfi, kai hayaƙi da kashin raƙumi, muddin ba wata larura ba ce ta toshiya, to yana magance wannan. A jarraba wannan fa'ida na ba da ita fi sabilillah. A wannan fa'ida wallahi na karɓi kuɗi ban san adadinsa ba. To wannan ya sa dukkanin wani abu mai muhimmanci muka ga sai mu tuna da ku 'yan uwa masoya, ku ci gaba da sharing wannan aiki na alkhairi da muke yi. Insha Allahu za ku ji mu da fa'ida sosai game da raƙumi da kashinsa da fatarsa da komai da komai nashi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi.